الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. قد امتلأت أرجاء قلبي ولا غروى بحب أمين الله في الجار والنجوى. محمد عبد الله سيد خلقه، فلم أرفع يوما إلى غيره شكوى. له آية تبقى مدى الدهر بعدما تلاشى سواها أين ذا المن والسلوى. الحمد لله. Malam Yusuf, yau za a yi ta a gama. Wato na faɗi BC ko? Sai kuma DBT BC. Har yanzu akwai DBT BC. Kasan shi DBT ma guda biyu ne, da duk mukarrabansu, da duk malamai, da DSS. Kaf, abin ya girma, maganan ta girma. To ba iya Bauchi ba fa, sako ce zuwa ga Jami'ar Bauchi, sako ce zuwa ga jami'o'in Kaduna, Kano, Jos, Maiduguri, Gombe, Yola, Taraba, Jigawa, Yobe State. An fahimci zancen? Katsina, Sokoto, Kebbi, dawo nan su Nasarawa, Abuja Federal Capital. Sako ne zuwa ga Jami'ar Lagos. Kai, a taƙaice dungurungum, sako ne zuwa ga jami'o'in Nigeria gaba ɗayanta. A yi ta a kare, a yi ta a kare, Malam Yusuf, shine gaskiyar magana. An fahimci zancen? Don kar mutane su ji cewa mun ce sako ne zuwa ga Jami'ar Bauchi. A ba ita kadai ba ne, gabaki ɗaya na Nigeria. Sako ne zuwa ga sauran makarantun gwamnati, in ma jami'a ce, in ma poly ne, in ma menene, in ma sakandare ne, kai in ma firamare ne, inda akwai masallaci a cikinta, sako zuwa gare ta. Sako ne zuwa ga duk ma'aikatun Nigeria kaf gaba ɗaya. Inda wannan ma'aikata ta Nigeria ce, ta gwamnati ce, inda na uban wani ne, ba ruwanmu da ita. Inda ta uwar wata ce, ba ruwanmu da ita. In na ƙungiyar wani ne, ba ruwanmu da ita. Amma inda na Nigeria ne, to sako zuwa gare su. In mu ba 'yan Nigeria ba ne, a gaya mana. Malam, wai dan agwala fa, wai yana so ya nuna wa ɗan gida iyayi da isa. Wanda ba ma ɗan agwala ba ne fa, wani ɗan zani agwa ne. Wanda Yusuf, wani ɗan zani agwa ne. Wai shi zai zo ya nuna wa ɗan gida wanda aka yi masa fatiya, aka yanka rago, wai ya nuna isa, ya kore shi a cikin gidan, wai shi ya shiga. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gina mu ne akan dalili. Allah yana cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadikina. Malam Yusuf, na ɗauki duk hujjoji na, dila dila, katan katan, tirela tirela, zan sauka a Jami'ar Bauchi. Amin ya rabbi. Ai mun riga mun isa lafiya, sai dai ka ce Allah ya sa a gama lafiya. Eh, ai yanzu nan tamkar Jami'ar Bauchi ce. Kuma ku ayyana a zuciyarku, ku yi imagining Ga BC yana zaune, ga deputy BC yana zaune, ga deputy number 2 BC yana zaune, ga sakatare, ga mukarrabai, ga kuma wayannan kwamiti ma mutum 11 ne ko 12 da aka nada, ga kuma DSS, 'yan sanda, kai ga alkali. Ku yi imagine a zuciyarku, duk yanzu suna gabana. Ka'idar idan 'yan izalar duk Nigeria su haɗu su kuma, idan aka kaɗa ni na zama bani da dalili, to daga yau na cimma duk tijjanawan Nigeria albasa a bakinsu, a hana mu wazifa duk Nigeria, kar a sake yi. Ta girma ko bata girma ba? Kun yadda in wakilce su? Magana. An ban zancen ko? Muna so ne a yi ta a gama kawai. Shin wannan zikiri da muke yi, shin wazifa da muke yi, akwai kalman da ta saba a faɗe ta a cikin masallaci? A'a, ba ku aka tambaya ba, ina tambayan BC ne. Vice Chancellor na Bauchi, wazifa suna ce, kamar mutum ya ce shi basalafe ne, wa ya ce kira kansa basalafe? Kamar mutum ya kira kansa ɗan izala ne, ma anzalallahu biha min sultan. Mutum kamar ya kira kansa ne ba wahabiye. To shi yasa na kira kai na batijjane. Wani banza mai yana da yanci ya kira kansa ɗan izala, balle ni ɗan asali. An banzance ko? To saboda haka kowace ƙungiya suna da tsarinsu. To yanzu abin da muke magana shine wannan ɗarika ta Tijjaniya, wazifa da muke yi da zikirin Juma'a da muke yi, shin tana da asali a Ƙur'ani ko babu? Mu muka kirkiro la ilaha illallah? Mu muka kirkiro istighfari? Mu muka kirkiro salatin Annabi? To shine BC, muna so mu shiga nassosin Alƙur'ani, muna so mu ɗauki littattafan malaman duk duniya. Ba zan ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani ba, ba zan ɗauki littafin ɗan ɗarika ko ƙwaya ɗaya ba. Duk zan ɗauko littattafan malaman duniya, Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah, dungurungum littafin Allah Alkur'ani mai girma. Wayannan abin da muke da shin farko tukun da'iran da muke ya inganta a nassin Qur'ani, ya inganta a hadisan manzon Allah ko bai inganta ba? Tambaya. In bai inganta ba, a kore mu a masallacin jami'o'i. Zikirori da muke zama mu yi a cikin wazifa da zikirin Juma'a, idan bata inganta ba, in bata da asali, ba za mu sake yin wazifa a masallatan Allah ba. Ba mana jami'a ba, duk masallacin Nijeriya a hana mu yin wazifa. Wani banza ya zo ya dinga tare mana da hankali, wai wai kullu bidiyatin dalala. Ka zo ciyasa nace yau gani a Bauchi. Saboda haka ga karatu malam, bari mu ɗauko Riyadu Salihina. Ba Tijane ne? Ba Kadire ne? To bari mu ɗauko ta. 1111. Shin Allah ya umurce mu mu yi zikiri ko bai umurce mu ba? Shi yasa Allah ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ko ba haka ba ne? To mu ga dalilan mu da ya sa muke yin zikiri. In wannan ayoyin ba daga cikin Qur'ani suke ba, a gaya mana. In hadisan da zan karanta in ba daga cikin Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibnu Majah suke ba, a gaya mana. In kuma a ci suke, to me ma'anarsu? Yawwa, me ma'anarsu? Shai Ibrahim Yas, ai kun san sai na ɗana maganin munafukai. Iza qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi linaila safai, fama fihi illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-muhtari khairu wara'i.
Ma bihi zikiru shaihi aw zikiru gairihi fa wirdi lida'il abdi aina dawa'i. Kaji zance malam. Iza kulta halzal wirdu nahju Muhammadin. Kai dan zani anguwa sha tale-tale, in ka tambaye ni ka ce wai shin wannan wurdi da kuke yi na Tijjaniya, shin tafarki ne na Annabi Muhammadu? Haula wala quwwata illa. Ka ji tambaya mai daɗi. Aqulu na'am birtijal, da babban murya zan ce maka na'am. Wannan wurdi da muke yi, lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a, tafarki ne na Muhammadu Rasulullahi. Inda ba kasa ake gardaman kokuwa. Shi yasa nake so bisi ya gayyace ni, zan wakilci duk tijjanawan Nijeriya in je ni. In an kada ni, an kada su. A kai ka taba ga kiyan nan ta je kasa? Ana magana, ana magana. Ka fahimci zancen? Saboda haka idan aka kada ni, duk jami'o'in Nijeriya a hana mu wazifa. Duk jami'o'in Nijeriya, kai ba ma jami'o'i ba, masallatan da muka gida ma a hana mu. In ɗan da ya haifu ya fito, in akwai ɗan da ya fito ya ce zikirin da muke yin nan ba na Allah ba ne, ba na manzan Allah ba ne, mu muka kirkire ta. Saboda haka BC DSS, ga hanya mafi sauƙi a yi ta ta kare. Kuma wannan na Bauchi ta zama izina zuwa ga duk gabaki ɗayan Nijeriya, ta zama izina. Dan ba yadda za a yi ɗan agwala ya zo ya kore ni a gidan babana. Wane mutum? Bai isa ba, billahi la ilaha illa huwa. Wanda ya koyar da ta'addanci, wanda ya koyar da a shigo da bom cikin masallaci, wanda ya koyar da riƙe bindiga, wanda ya koyar da ɗana boma bomai. Wannan ba su zamanto abin kyama ba sai mu. Mala inda zaka gane ɗan izala sinanne ne murar albarka, ɗan iska, ɗan zani anguwa. A jami'a ana zinace zinace, bai dame su ba. A jami'o'i ana luwaɗi, bai dame su ba. A jami'o'i ana shaye-shaye, bai dame su ba. A jami'a an sha kama profesoci da ɗalibansu. Kamar zan ko a jami'o'i akwai 'yan cult. A jami'o'i kwanan nan security report ta fito, duk masu yahoo yahoo 99% duk a jami'o'i suke. Duk wannan bai damu ɗan izala ba. Allah ya sine wa ɗan izala. Wa yake a gabansa? Me ne babban bala'i a gaban ɗan izala? Shine mai cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine damuwan ɗan izala. Ɗan izala zinace zinace, ku je duk ko a ina ku yi shi. Malam ya kai ya kawo fa, ana zina a fili a cikin jami'o'i. Da safe zaka ga kondom a jefe. Amma ɗan izala bai taba ya fito ya yi gaba artabu da wayan nan ba. Bai taba ya fito ya yi artabu da 'yan luwaɗi ba. Bai taba ya yi artabu da masu cold ba, da masu safe-safe, da yahu-yahu da suke cikin jami'o'i. Shi me yake damunsa? Me abin tayar masa da hankali? A shiga masallaci a ambaci Allah. Kuma abin da yake ban haushin, masallacin ba gidan ubansa ba ne. Fi buyuti azinallahu an turfa'a wa yazkara fiha ismu. Malam, to saboda haka wannan sako ce, a gayyace mu mu zauna. Allah yana cewa wa man azlamu, wa man azlamu, wa ya kai wannan zalunci? Wannan tambaya fa ba ni nake yi ba jama'a, Allah ne yake fada a cikin nassin Alkur'ani. Ai la ahadan azlama minhu, babu wanda ya kai wannan zalunci duk duniya. Wa man azlamu, ka gane ko?
Mimman mana a masajidallahi. Ka wani zancen ko? Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi harabi. Wa ya kai wannan zalunci duk duniya? Ai la ahadan azlama minhu. Duk duniya ba wanda ya kai wannan zalunci. Wa yake nan? Mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana a masallatan Allah. Ku ji abin da abin yana damun Ubangiji. A cikin masallaci na ka zo ka hana masu ambatona ambatona. Yace Allah ya ce duk duniya ba ɗan iska irin wannan, duk duniya ba azzalimi irin wannan. Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Wannan ba tun kafin a haifi ubansa da uwarsa Allah ya saukar da wannan aya, shekara 1000 da wani abu. Akwai 'yan iska, 'yan izala wanda ba sa son a ambaci Allah a cikin masallatansa. Allah ya ce to duk duniya wa ya kai wannan zalunci? Duk duniya Allah ya ce wa ya kai wannan zalunci? Mimman mana a masajid wannan abu dole ya baka. Wato Malam Yusuf, kamar a gidan babanka ne wani ya ce ba za ka kwanta a nan ba. Kaga ba zai yiwu ba. Mutum a cikin babanka ne ya ce ba za ka ci abinci ba. To shi yasa Allah ya ce wa ya kai wannan zalunci wanda zai shigo ɗakina ya hana masu ambato na ambato. BC, ka ji wannan aya. GBT BC, ka ji wannan aya. DSS, ku ji wannan aya. Ba 'yan tijjanawa ne suka rubuta shi ba, Allah ne ya saukar wa shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana masallatan Allah. Ka fahimci zancen ko? An yi zukara fiha ismuhu. Ba sunan abin ubanka ake kamawa ba fa, ba sunan uwarka ba, ba sunan jatumarka ba, ba sunan danginka ba, sunan Allah za a kama a cikin masallacin Allah. Kace baka yadda ba. Allah ya ce duk duniya ba dan iska irinka. Allah ya ce duk duniya ba azzalimi irinka. An bayan zancen ko? Kuma Allah ya tabbatar za a ambaci sunansa a cikin masallacinsa. Fi buyuti azina Allah an yuzkara fiha ismu. Fi buyuti azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ko ismuhu. Aya ya yanke mu. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa ikami salat wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah ya saka da alkhairi. Kaji ba Allah yadda ya jinjina musu, yace rijalun, wasu majaje ne wanda sayar da siyarwa bai zai hana su ba gabarin ambatan Allah. Sayar da siyarwa wala tijaratu ba zai hana su ba su zo su ambaci Allah a ɗakin Allah. Kaji kuma inda zaka gane ambatan Allah daban, sallah daban. Rijalun la tun tijaratun wala bai'un an zikrillahi, Allah ce wa ikami salata. Dan ka gane, dan kar ka zo kai munafurci. Kada koroi munafik, mun gano ka, Allah ma ya gano ka. Sai Allah ya raba zikiri daban, sallah daban. Ka gane ko? Dan mun taba da wani dan izala a shekaru kusan 30 da ya wuce, da na ce ai zikirin juma'a da muke yi nassin Qur'ani ya tabbatar mu yi. Yace a ina? Allah ya ce fa iza qudiyati salatu. Yanzu akwai magana yanzu? Da farko da nace masa ya ayyuhal ladzina amanu iza nudiya lis salati min yawmiz juma'ati fas'au ila zikrillah. Ce a to ai mala iza zikrillah anan ai sallah ake nufi. Nace mi jabi, na yadda na karba na sallama, sallah ake nufi. To mu je gaba kuma ka ce sallah ake nufi, in ci daddake ka ta da koroya. Ka gane ko? Ya bu lazina amanu iza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wazarul bai'a zalikum hadlakum wa in kuntum. Sai Allah ce to fa iza qudiyati salatu. Yanzu an gama sallah ko ba gama ba munafiki? An gama. Allah ya ce famta shuru fil ardi, ku tashi maku wasu cikin doron kasa, wabda gumin fadila, ku je ku yi kasuwancin ku da ayyukan ku duk ku je ku yi. Amma Allah ya ce to in kuka je kuka dan yi cinikin ku sake dawowa yin sallah. A munafiki jo.
Allah ya san da su ba tuntuni. Ka gane ko? Fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadli, sai ce wazukurullaha kasiran la'allakum. Shi wannan shine zikirin juma'a, kuma hadisi ya tabbatar. Ka gane ko? Bayan la'asar ana so mutum ya zauna ya yi ta zikiri har faduwar rana. Wannan kuma zai zamanto mun shaida ga ɗan izala ba wahabiye Dr. Aliyu Umar na Alfurkan, ya kai kusan wata 2 ko 3, duk sati sai ya rubuta hadisin nan cewa sahabi wane ya ce bayan juma'a, bayan lasar, dukkan a haɗu a zauna a yi zikirin juma'a zuwa faɗuwar rana. Shi ma ya zama ɗan ɗarika. To mu dawo a famina babu fadli hilaku zikir. Alai Yusuf, yawa babu sukutum. Mr. BC, da kai nake fa. Salamu alaikum. Dawo da hankalinka, Mr. BC. Ka gane ko? Ga abin da ake Riyadu Salihina ba na Tijanawa ba ne. Wannan zikiri da muke yi, mu zo mu yi da'ira, mu yi kuri, mu yi o, mu yi round about, to shine ma'ana hilak. In aka ce hilak, shine kuri, shine da'ira. Sai Imam Annawawi ya ce babin a yi zero, a yi o, a yi da'ira, a yi zikiri. Yau kuma wani ɗan zani anguwa ya ce idan an zo an yi kuri, an yi round about, a za a yi zikiri, ya ce bidi'a ne, haramun ne, Allah zai kai mu wuta. Imamu Nawawi kuma a cikin Riyadu Salihina babu sukutum ya ware a zo a yi round, a yi kuri, a yi o, a yi round about, a ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, alhamdulillahi rabbil alamina. Ba Shehu Tijani ne ya rubuta ba, ba Shehu Ibrahim ya rubuta ba, kuma Riyadu Salihina duk yan izalan duniya suna karanta ta. Saboda haka Mr. BC, muna tambaya da Allah, wannan kam ba su taba gani wannan babu ba ne? To in wannan babu yana nan, to su waye masu yi? To yaushe za a zo a yi ta? A ina za a yi ta? Bari in gaya muku. Babu fadl khilaqu zikir wan nadabu ila mulazamatiha. Kuma ana so a ladabtar da musulmai, a ladabtar da 'yan makaranta, su zo su yi kuri, su zo su yi o, su yi round about, su yi zero, su yi da'ira, su yi zikiri. A ladabtar da su, a koyar da su wannan abin. In ji waye? In ji Imam Nawawi. Wannan hayu an mufarakatiha li gairi uzurin. Ana jan kunne, ana gargaɗi, ana kashadi ga rabuwa da da'irar zikiri in ba tare da uzuri ba. Duk mutumin da kaga an yi da'ira ana zikiri ya zo ya wuce, munafiki ne, dan wuta ne. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ya faɗa, za mu zo kanta. Kamar zan can ko? قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Shehu Tijani aka saukarwa, manzon Allah aka saukarwa. Wasbir nafsaka ya Rasulallahi, ka hakurtar da zuciyanka, kai haƙuri, ka zauna ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi. Kai haƙuri ka zauna tare da wanda suke ambatan Allah safe da yamma. Allah yana baiwa manzon Allah haƙuri duk talaucinsu, duk yadda mutane suka kamace su, duk yadda muke suke hantarar su, ka yi haƙuri ka zauna da su. Wayan nan da ake hantarar su, wayan nan da ake ci musu mutunci, wayan nan da ake hana su su zo su zauna su yi ata, Allah ya ce su ne nawa. Ya ce kai haƙuri ka zauna da su. Wayan nan masu dankalallen wando, wayan nan masu karya, ba mutane na ba ne, munafukai ne, inji Allah, munafukai ne. Wai za kamu ila salati kamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan muzazzabina baina zalika la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Allah ne ya ce su munafukai ne.
Wala yazkuruna Allah illa kalilan. Ba sa ambatan Allah sai dan kaɗan, dan kaɗan din ma dan dole. Duk inda Allah ya ce a ambace shi sai ya hada da kasiran. Kasiran. Yanzu ba mun faɗa ba, fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kasiran wa zakiruna Allah wa zakiruna Allah kasiran wa zakirati. Duk inda Allah ya ce a ambace shi to sai ya ce kasiran, mai yawa. Sai Allah ya ce to duk mai yin kaɗan munafiki ne. Kai, kun taba jin wannan magana? A adalar Ubangiji, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Dukkan kancin aikin alkhairi in kai, Allah zai saka maka. Amma banda zikiri kaɗan. Zikiri kaɗan ba magana lada ba ne, kai munafiki ne. Me yin zikiri kaɗan munafiki ne, in ji Rabbul Izzati. Amma ko ƙwayar gero in ka ba da sadaka, Allah zai saka maka. Amma in ka yi zikiri kaɗan, kai munafiki ne. Wala ya zukuruna Allah, siffofin munafukai ba sa ambatan Allah illa kalilan. To shi yasa suke gaba da masu ambatan Allah. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah yana cewa, ya gwada kai imani da Allah da manzansa, ku yi zikiri, ku ambaci Allah, hatta yakulul munafiquna, hatta munafukai su ce innakum yura'una aw majnun. Har munafukai su ce ku kuna yi ne dan riya, ko kuma su ce muku mahaukata. Wanne ne ba a gaya mana ba? An gaya mana mahaukata saboda muna la ilaha illallah. An ce mana dan riya muke. To kaga hadisi ne na manzon Allah. Malam, yau ba za a yi ta ne sai na fede biri har wuya. Billahi lazi la ilaha, dan mun yi suru ne suke raina mana hankali. Kai da Allah ya gaya mana kai munafiki ne, kai mutumin banza ne. Mu kuma Allah ya ce mu ne nasa. Wazaki ka duba fa da aka fara innal muslimina wal muslimat wal mu'minuna wal mu'minat, kololuwar darajar shine wazakiruna Allah kasiran wazakirati. Duk duniya ba wanda ya kai zakiru daraja a wajen Allah. Karamin makami shine musulmi. Da ƙaramin makami aka fara: musulmi, mumini, kanidi, sa'imi, kala duk aka irga makamai wajen 10. Kololuwar darajar ita ce wa zakiruna Allah kasiran. Malam, mu a nan masala muke. To tsakaninmu da kai ba nisan sama da kasa. Kai har yanzu baka fita daga da'irar musulmai ba. Ana so in ka zama musulmi ka zama mumini, in ka zama mumini ka zama kaniti, in ka zama kaniti ka zama sa'imi, ka zama sa'imi ka haka aka irga, aka irga, aka irga. Inda ka san dan sanda ne zai fara daga kurtu, ya dawo kofura, ya zama sergeant, ya zama inspector, ya zama DPO, ya zama DG abu da inspector, ya zama to CP, ya zama to DIG, har ya zo ya zama IG. To haka ake so. Amma ba dan izalan da ya bar makamul Islam tun da aka yi duniya har yau. Ba ɗan izalan da ya hau makamul iman. Wanda ya hau makamul iman ya zai kyamashi masu zikiri, ya zai hana ambaton Allah a cikin masallatan Allah? Ku ji karatu malam yau. Kun fahimci wannan? Allah ya ce wala tatrud lazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kaji ba wa ake ga har yanzu shugaban halitta ba. Wala tatrud allazina yad'una rabbahum, kada ka kori fa wadanda, kada ka mace su, kada ka hantara su, kada ka zage su, kada ka ci mutuncin su. Wadanda suke ambatan Allah bil gadati, kaji ko, safe da yamma. Da Allah, su waye suke ambatan Allah safe da yamma? Su waye suke da lazimin yamma da daily? Mu ne. Duk safe batun jani sai yayi istighfari 100, sai yayi salatin annabi 100, sai yayi la ilaha illallah 100. Billahi lazi la ilaha illa huwa, inda zaka tada har gumi har duk ka tara su, ka tambaye su wa yake lazimin istighfari safe da yamma, ba za su shiga ba. Ko dan Taimiya ba zai shiga ciki ba. Wala talai ba mai shiga ciki. Kuma duk wanda baya zikiri, Allah ya ce munafiki ne. Daɗi nake ji mala Yusuf. Allah talla ina ragargazar makiyar Allah, Allah munafikan Allah. Ka gane ko? Allah ya ce wala ta'adu ainaka anhu. Kai, Allah ya ce kar ka ɗauki idanuwanka a kansu. Ya zamanto kullum idanuwanka suna kan masu ambatan Allah dare da ramma, safe da yamma. To anan ne malamai suka ce to idan ka zo ka ga ana zikiri, to ko da minti 2 ne ka saya ka kalle su ka wuce.
Dan kar ka zama munafiki. Sai Allah ya ce wala tudiyu man aghfalna qalbahu an zikrina. Kada kai da'a ga wanda suka rafkana daga ambatanmu. Saboda haka yanzu Allah yana gaya maka BC, ba ruwanka da ɗan izala, ba ruwanka da ƴan wahabiya, ba ruwanka da wanda ba sa son ambatan Allah. Kada ka saurara musu, inji Allah. Wala tudiyu, kar kai musu da'a, kar banza ne, munafukai ne. Wala tudiyu man aghfalna qalbahu an zikrina. Kada kai da'a, kada kai biyayya ga wanda muka rafkanar da zuciyarsu daga ambatanmu. Yanzu wannan duk ayoyi ne ba, kamar yau ake saukar da aya da dimi-diminta, wala tare kamar yau ake saukarwa. An bayan zancen ko? Wata ba hawaku suka bi son zuciyarsu fi talabi shahawati wa kana amruhu furata. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malai Yusuf, mun gangaro kuma mun zo gidan nubuwa. Kafin mu shigo hadisai, Malai Yusuf, tambaya ga BC, tambaya ga DBT BC, tambaya ga DBT BC number 2 da sakatare da wayan nan shugabanni mutum masu daraja mutum 12 ko 11 da aka sa su kwamiti su yi bincike. Idan wannan binciken naku ya kamata ya zo wannan gabar, abinda muke zama mu a cikin masallaci mu yi da'ira. Kun ji yanzu da'iran ya tabbata daga hadisan manzon Allah. Nan gaba za mu kawo hadisan Imam Nawawi, babu sukutum ya ware na a yi da'ira, a zauna a yi zikiri. Zan zo inda manzon Allah ya zo ya sahabbansa sun yi da'ira suna zikiri. Mu'awiya ya zo wajen sahabban manzon Allah sun yi da'ira suna zikiri a cikin masallatan Allah. Duk hadisan suna nan. A gaban manzon Allah an yi da'ira yana nan. Yanzu ina so ne mu dawo kan shin me wazifa, me zikirin juma'a. Kuma muna so wayannan kalmomin nan da muke faɗa in ba sa cikin musulunci, muna so ga ka DBC, ga BC, ga kowa, don girman Allah ku gaya mana gaskiya, wayannan kalmomin kafirci ne, za mu basu. DSS ba masallaci ba, a masallatanmu ma ku hana mu, ai ku hukumomi ne DSS, ko ba haka ba? Wayannan kalmomi da muke zama mu faɗe su, ka gane ko? Ina so don girman Allah, in dai dukkan ku musulmai ne, BC da DBT BC da DBC BT number 2 da dukkanin mukarraban da DSS da wayannan kwamiti 11, ranar Juma'a ku zo a yi wazifa da ku, a yi zikirin Juma'a da ku, tun da ranar Juma'a a take ake yi gaba ɗaya. A yi wazifa, a yi tazarci, a koma cikin zikirin Juma'a. Ku zo mu zauna da ku. In akwai kalman da ta saba wa shari'a, in akwai kalman da ta saba wa musulunci, in akwai kalman da ta saba wa Alkur'ani, in akwai kalman da ta saba wa hadisan manzon Allah, in akwai kalman da ta saba wa salafus salih, za mu cire shi daga cikin ɗariƙanmu. Daga ranar ba za mu sake wazifa ba, daga ranar ba za mu sake zikirin Juma'a ba. Ba masallatan makarantu ba, masallatan duk cikin duniya, ku hana mu wazifa, ku hana mu zikirin Juma'a. Akwai adalcin da ya wuce wannan? To saboda haka ga kalmomin. Saboda haka kai ne Mr. Chairman, Vice Chancellor, saboda haka kai za mu bai tun da yanzu an baka wuka da nama, kuma an mayarwa jami'a wuka da nama. Nan gaba ita za ta ɗauki limami, ita za ta ɗauki na'ibi, hukunce hukuncen masallatai duk zai dawo hannunka. Saboda haka ga karatu kyauta kyauta. Saboda haka BC, in mun zauna wazifa shine da zo abin da Shehu Ibrahim ya faɗa: iza qulta halzal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wirdi li naila safai, fama fihi illa dhikru lillahi wahdahu, tusalli alal muqtari khairu wara'i, fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi aina dawa'i. In ka tambaye ni cewa wannan wurdi da kuke na ɗarikar Tijjaniya musulunci ne, Allah ya yarda da shi, na'am zan ce maka, ji Shehu Ibrahim. Mu ma mun ce na'am. Wirdinmu na gyaran zuciya ne, wirdinmu na ya kusanta ta da Allah ne. Babu komai a cikin sanji Shehu Ibrahim illa zikiru lillahi wa da sai ambatan Allah shi kadai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da Allah, wannan kalmar shirka ce ko musulunci?
Sha sa Shehu Ibrahim ya ce illa zikiru lillahi wahdahu. Wannan kalma ko a coci na faɗe ta, sai Allah ya ban lada. Kuma lokacin da na ce la ilaha illallah, na karyata duk gumakan cikin, na wulaƙanta su. Billahi, saboda akwai sahabbai lokacin da a Ka'aba akwai gumaka 313 sun fito suna zagaye Ka'aba da la ilaha illallah. Dala sun wulaƙanta wayannan gumakan ko ba su wulaƙanta su ba? Sun ce karya ne, Lata da Uzza ba alloli ba ne. Suka ce la ilaha, sai da suka kore duk allolin, kuma suka zo istibat, suka tabbatar da Allah. Saboda haka yanzu in banda makai wawa ne, jaki ne, doki ne, wai kyalle suke bauta, kaji wawa ba. Yanzu da Allah, in ma kyallen nan, in ma Lata ne, in ma Uzza ne, in muka ce la ilaha illallah, ba mu wulaƙanta shi ba? Ai an sallame shi da kuma ga inda ba sha sa dan Izala balidi ne, jakin doki. Ah, in ba haka ba, wai kalle me bautawa abu kuma ya ce la ilaha illallah, da Allah za su hadu? Ai lokacin da aka ce la ilaha illallah, to an kore duk allolin duniya, an tabbatar da Ubangiji. To a ranan kyalle ta ci kaniyarta, in ita Allah ce, to mun kore ta. Kamar tuna jago, to kyalle ba Allah ba ne. Inda Allah ne, ba za mu ce la ilaha illallah ba a gabanta. Lokacin da muka ce la ilaha illallah a gaban kyalle, lalle ko kyalle in Allah ne ta wulaƙanta, ta kaskanta. Mun tabbatar da ubudiyya, mun tabbatar da ilahiyya. Kaga dan Izala ba hankali, wai kyalle suke bautawa. Yanzu da Allah a Kaba kyallen ma baki muna zuwa mu runguma mu yi kuka, ita muke bautawa? Kai, ba kyalle ba, ɗakin kanta ba ita muke bautawa ba. Lokacin da dan Izala kai tunaninka ɗakin kake bautawa, to ba mushriki irinka. Ɗakin ma ba ita muke bautawa ba, ubangijin ɗakin muke bautawa. Amma mun je muna zagaye ta, muna rungumanta, muna kuka. Sha sai na Umar yake cewa da ya sumbaci Hajarul Aswad, ya ce wallahi na sani laula yuqabbiluki rasulullah, ba dan manzon Allah ya sumbace ki ba, ya ce wallahi tallahi ba kya cutarwa, ba kya amfanarwa. Haka imanin mu yake. Kyalle bai cutarwa, bai amfanarwa. Mu mun san dalilin da yasa muke shimfida kyallen mu. Saboda haka Mr. BC, duk kalman da zan baka, kai ne shugaba, kai ne jagora, muna so ka kai shi lab, a je a gwada ta, akwai virus a ciki. In akwai virus, tun daga can ka jefa shi cikin kwando, a kai ta bola, ba ma bukatan ka dawo da shi, mun baka izini. In kuma ba virus, kyakkyawa ce, ita ce ma mafi kyau, to ka dawo mana da kayanmu, ka tabbatar mu ne musulmai ne, ba wayan nan 'yan iskan ba. Malam Yusuf, haka ne ko ba haka ba? To Mr. BC, in mun zauna wazifa ko zikirin juma'a, farkon kalmar da yake fita a bakinmu shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To BC, mun hada ka da aiki, muna jiran ka, ka je ka dawo ka gwada a lab, ka dawo, muna jira one by one. Yanzu BC ku kaddara ya je, ko ba haka ba? Ai shi musulmi ne ko? Zai ma yadda ya ɗauka ya tafi lab ɗin? In ya je lab, sai mun jefa masa kaulasar. Fa iza quri alquran, fa iza quri alquranu, a'a, fasta iz billahi minash shaitanir rajim, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wannan duk neman sari ne. Saboda haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bisi, ba mu kayan mu. Ba zan ma yadda ka tafi da shi ba. In ka tafi da shi kuma, wallahi tallahi kaulasa zai tabbata a kanka. Zai aje ko ba zai aje ba? Wallahi dole zai aje. Wayan nan wanda aka sa 12, ba wanda ya isa ya ɗauki wannan kalma ya ce bari ya je ya gwada ta. Ko akwai? Idan su mahaukata ne, su ɗauka su tafi. To mu dawo, ku ba mu kayanmu. Kyakkyawa ce ko? To mun ajiye shi da a dama. Ai ashabul yamin ne da ashabul shimal. Yawa, wannan kayan mu ne, ba mu shi. Kalma da biyu da yake fita bakin mu shine bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ya ce Duk abin da ka sani aftar ne, abin da ba ambaci sunan Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman la wudu'a lahu, la wudu'a liman lam yazkur ismallahi. Ba sallah ga duk mutumin da ba alwala, ba alwala ga duk mutumin da ya zo alwala bai ce bismillahir rahmanir rahim ba. Manga. Daɗi nake ji. Billahi lazi sun fara ɗaukan zafi yanzu. Ku kaddara a haka gumi suke yanzu. Ai mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake yi. Ko ba ka ganin su, ni ina ganin su a zuciyar ido na yanzu. Munafukai duk hankalin su yanzu ya tashi. Za su tafi da wannan basmalan zuwa lab. BC ba zai yadda ba. DBT BC number 1 ba zai yadda ba, number 2 ba zai yadda ba, secretary duk group ɗinsu ba za su yadda ba. Za su bar min kayana ko ba za su bar min ba? To da Allah, wanda ba kaya shine kayan yan Tijaniya, shine wazifa suke BCA, yaya za a tafi da shi? Wallahi babu. To Husaini wadu munyal wadule ba mu kayanmu mun ajiye shi. In kuma ya haramta wannan kalmar a faɗe ta a cikin masallaci, BC ka gaya mana, ‘yan izala su gaya mana, DSS ku gaya mana. In haramun ne faɗin bismillahi rahmanir rahim a cikin masallaci, daga ranar daga yau ba za mu sake faɗin ta ba. A gaya mana. In ta inganta kuma a gaya mana. A'udhu billahi in ya inganta a faɗe ta a cikin masallaci a gaya mana. In bai inganta ba za mu daina faɗinta a cikin masallaci. Bismillahir rahmanir rahim idan bata inganta ba za mu daina faɗinta a cikin masallaci. Ta da koro biya din. Wallahi tala na gaya muku yanzu jini su ya fara hawa. Ai wargi ma guri ya samu. Ku kaddara ba har yanzu a zuciyarku duk suna gaba da dan yanzu suna kallo na duka. Kuma labari zai je musu in ban ba su gani ba. To Mr. BC haufa. Kuma gaba da ba. Membobi 12 haufa. Yan izala munafukai haufa. Basmala ya yadda ya tabbata za a yi a faɗe ta a cikin masallaci ko bai tabbata ba, mu daina faɗanta. Ta da korobiya ne. Duk shuru suka yi. To ku ba mu kayanmu. Na uku shine alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dungurungum kenan. Dungurungum kenan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Billahi lazi wannan ita ba in ba ita ba sallah. Yaya labari mai dogon gemu. Dadi nake ji malai su. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk limancin da kai Mansur Isa Yalwa, in dai baka karanta Fatiha baka da sallah, in ji manzon Allah. Kuma in fatiyan da muke karantawa a cikin wazifa daban yake da fatiyan da ake karantawa a sallah, a gaya mana. A gaya mana. Fyaure mere makaryatan banza. Fatiya ita muke karantawa a cikin wazifa. Wannan fa shimfiɗa kenan fa. To da Allah Mr. BC, fatiya ya inganta a karanta shi a cikin sallah ko bai inganta ba? Kowa ya yadda, ko ba haka ba? Kuma ya inganta a sallah ma, in ba ita ba sallah. Sallanka dukka zai zama to training ne in ba sallah. Akwai wanda zai iya ya karɓa ya je lab ya ce ya gwada ta, tana da kyau ko ba ta da kyau? In dai ya ce ba, in ma ya yadda zai tafi da ita lab, to munafiki ne, dan iska ne, kuma ba musulmi ba ne. Ummul kitab, haka Allah kira shi, ummul kitab. Saboda masani kai malam, duk Qur'ani da kake kallo na Fatihatul Kitab ne ba. An gama? To sai me? Astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Guda 30 muke a wazifa. Mr. BC, yaya wannan sunayen sarkakakku ya dace a cikin a faɗe ta a masallaci ko bai dace ba? In ba da ce ba, wallahi ba mu da taurin kai, mu masu zaman lafiya ne. Ba ma masallacin ku na jami'a ba, a namu na Tijjanawa ma DSS su hana mu. Mun yadda in dai wannan addini bai yadda da shi ba, musulunci bai yadda da shi ba, Qur'ani bai yadda da wannan kalma ba, hadisan manzo Allah ba su yadda da wannan kalman ba, mun hakura da karanta shi. Kul hatu burhanakumu in kuntum sadiqina. Ko to saboda haka yaya mu je a gurguje, ta karbu bisi, in ta karbu ka babu kayan mu, ka rabu da kafurai. Duk wanda ya ce bai yarda da wannan ba kafiri ne. Duk wanda yake neman ya hana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fatihatul kitab, astaghfirullah la ilaha illa huwa, kafiri ne. Duk wanda bai yarda da wannan kalmomi ba kafiri ne. Kuma idan ya isa ya zage mu da wannan kalman, ya ce mu da muke karantawa, ya ce kafirai ne mu. Wa ya kafirta? Kalmomin ya kafirta, ba mu ya kafirta ba. To daga nan sai me? Allah yana cewa wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi malam ba lokaci ne, mu je a gurguje. Manzo Allah yana cewa ya ku da imani da Allah da manzansa, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin 70 marra, wa bil hadisi aksara min 70, wa bil hadisi wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra, wa bil hadisi 70 marra, wa bil hadisi aksara min 70. Hadisai guda uku ne. Shugaban halitta ya ce ina yin kuyi, ya ce ni ma ina yin a rana so 70. A wani hadisi ya ce ina yin so 100. A wani hadisi yana ce ina yi sama da 70. Dubu ma sama da 70 ne, miliyan ma sama da 70 ne. Kuma shugaban halitta in ya ce yana 70 ko yana 100, kai Malam Yusuf, nawa ya kamata ka yi? Yawwa. To mu dawo sai kuma innallaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ma'ana salatin annabi kenan. Sai salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim. Mr. BC gashi nan. Oh, mai dogon gibo yanzu zai tun da dazu bai numfasa ba, amma ana zai numfasa. Eh, munafiki. Na sani wallahi a nan munafiki zai numfasa, zai ce, "Oh, wannan ba salata ne." Ka ci gidan ku ta da korowe a gaba na kai sa kai magana. Get out, my friend, you are very stupid. Tun da yanzu ba kai magana ba sai yanzu. To dakata, yanzu ma baka samu bakin magana ba. Da akwai hujja. Dukkanin salatin manzon Allah, in aka ce maka salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad, ka cire mutum da baka so a gaya wa sai nan manzon Allah sayyidina. Kai ma dan izala sinanne ne, wai baka cewa manzon Allah sayyidina, shi bai yadda ba. La ilaha illallah. In kuma ka ce masa wai maki manzon Allah, wai yana jin haushi. Wai an ce wa suna sun sume sunanka, ya ce na biyu. Kai ka ce sayyidina fa, sayyidina fa. Shi yasa Allah ya saka wa Alfazazi. Ahasiduhu mut inna aisha ka ankadu fahabu wa bid dunya wa bid dini sayyadu. Allah ya kashe ka mut. Ahasiduhu, manzan Allah kake wa hasada, wai a ce masa shugaba ba ka so. Jami'ar fa tana da shugaba, Nigeria tana da shugaba, a state da kake akwai shugaba, akwai chairman, akwai minista, akwai kaza, kuma kana ce musu shugaba. Ka je ka faɗi, ka cire hula, kana maula, amma baka yadda a cewa manzon Allah sayyidina ba. Kaji ba? Sha za alfa zai ce Allah ya kashe ka. Inna aisha ka an rayuwarka ba ta da amfani. Duk duniyan nan ka rasa wa za ka yi gaba da shi sai manzon Allah. Shugaba da kawai aka ce masa yana jin haushi, ya tu masa yana so ya mutu. Allah ya kashe ka. To alfaza zai ce shi manzon Allah sayyidun duniya da lahira, shi shugaba ne.
Shugaba ne. To saboda haka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malam Yusuf, daga nan salati ya kare. Billahi lazi, duk abin da ya sallake bayan wannan ba salati ba ne. Kasan su jahilai ne. Wallahi tallahi. Komai na ganka mai gemu, dogon gemu. Billahi lazi koma. Yanzu zai koma ya zauna, ba shi da tacewa. Iya nan ne salati. In ace kama sallaita ala Ibrahima wa ala, ba salati ba ne. Salatin shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salati ya kare. Wannan wani labari ake baka, kamar yadda kayi wa Annabi Ibrahim, to salati ne? Kamar yadda kayi wa iyalan Annabi Ibrahim, salati ne? Ba kama tashbihi ne wannan, ana baka labari ne. In aka ce maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdilana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsal gayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'd al mamati. Addu'a ce duk abin da ya zo bayan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ɗin nan, duk daga nan har ƙarshe duk addu'a ne. Salatin aina ya kare? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. In nari ne, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-ragaibu wa husnul hawatimu wa yustasqal gamamu bi wajhika wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka ya Allah. Duk addu'a ne. In aka ce maka Allahumma salli sayyidina Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli sayyidina Muhammadin kahlan mardiya, Allahumma salli sayyidina Muhammadin munzu kana fil madi sabiya, Allahumma salli sayyidina Muhammadin fil awwalina wa salli sayyidina Muhammadin fil akhirina wa salli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmi dini, Allahumma salli sayyidina Muhammadin adadan nujum, Allahumma salli sayyidina Muhammadin adadan ashjar. Wannan salatin ne ake so ya yawaita. To mu dawo gida. In aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salati ya kare. Alfatihu lima ugulika kirari ne izuwa ga Muhammadu Rasulullahi, jinjina ne ga manzan Allah. Saboda haka yanzu rigima ba da mu kake yi ba, da manzan Allah kake yi. Aka ce alfatihu lima ugulika, wani sinan ne la'anan ne dan zani, wai wani wai alfatihu wata fati ce daga Maiduguri. Allah ya sine ma albarka, Allah ya sine maka albarka. Wanda zai yi wa manzan Allah sharri, wanda zai yi wa mutane kage. Alfatihu lima ugulika ma'ananta ita ce mabudin abin da yake rufe. Aljanna har yanzu nan tana rufe, manzon Allah ne zai je buɗe ta. Zuciyar bayi duk a rufe suke, manzon Allah shine ya zo ya buɗe sa. Shine ma'ana alfatihu lima ugulika. Ati babul jannati yawmal qiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama, in kwankwasa in ce kon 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 kon. Hazinul babu ya ce man anta, ya ce ana Muhammadur Rasulullahi. Sai hazinul babu ya ce bika umirtu Allah an Allah aftiya ahadin. Ya ce tun da Allah ya halice ni, ya ce in zauna a ƙofar, ya ce kar in buɗe wa kowa. Kaji ko alfatihu, kar in buɗe wa kowa in ba kai ka zo ba. Annabi Adamu in ya zo ba za a ba shi dama ya buɗe ba. Annabi Ibrahim ya zo ba za a ba shi dama ya buɗe ba. Nuhu, Musa, Isa duk ba za su buɗe ba. Allah ya ce kar in ba su dama su buɗe in ba kai ka zo ba. Yau aiki na ya kare. Saboda haka alfatihu lima uglika, buɗe ƙofar ka. Sai alfatihu lima ulika ya kama ƙofa ya buɗe ya shiga, sahabbai su shiga, mu ma mu zira mu shiga zirin sahabbai. An bari zancen ko? To yanzu wannan in kace baka yadda da alfatihu lima ugulika ba, muna da kes da kai? Ba mu da kes da kai, kana da kes da shugaban halitta ne. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran azima. Shine al-fatihu. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Kan karan kabko? To al-fatihu lima uglika wal hatimi lima sabaka shine cikamakin annabawa. Muna da kes da kai? Ba mu da kes da kai, dan iska. Da manzon Allah kake da kes din. Muka ce shine cikamakin annabawa, ka ce baka yadda ba. Muna da kes da kai? Ba mu da kes da kai. Allah ne ya gaya mana, walakin rasulallahi wa hataman nabiyina. Rigimar tsakaninka da Allah da manzansa ne. A ku bar shi, bismillah, ya rungumi transformer, kaga ya fi masa sauƙi. Saboda haka in kana inkarin salatul fati, mu daɗi muke ji, dan rigima ne ja a tsakaninka da Allah da manzansa. Shine alfatihu lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi. Shi mai taimakon Allah da gaskiya ne, shi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Baka yadda manzo Allah mai shine mai taimakon Allah ba? Baka yadda manzo Allah shine mai taimakon gaskiya da gaskiya ba? A wannan kesin Namu ne? Ba kes ɗinmu ba ne, kes ɗinka ne tsakaninka da sayyidul wujudi da rabbul izzati. Wal hadi ila siratil mustaqim. Ya Rasulallahi, kai mai shiryarwa ne izuwa ga tafarkin madaidaici. Ko Iblis ne ya gaya wa manzon Allah wannan kalmar, to a ranar sunansa ba Iblis ba ne. Ko Iblis ne ya ce wa manzon Allah kai mai shiryarwa ne izuwa ga tafarkin madaidaici, a ranar ya sunansa daga za a goge shi daga Iblis. Daga ranar za a daina ce masa la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina. Ko Fir'auna ne ya ce wa manzon Allah kai mai shiryarwa ne izuwa ga tabarki madaidaici, to ya yarda da musulunci yanzu. Kuma wannan me faɗin Allah ne, ba mu muka fara gaya masa ba, Allah ne ya fara gaya masa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Ya Rasulullahi, tabbas kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaici. To da Allah da annabi, rigima kake da mu? Da Allah Tijanawa, ku kwantar da hankalinku. Duk mutumin da yake rigima da Salatul Fati ba da mu yake ba, ba da Allah yake, da manzansa yake yi. Sha sa ni bai taba damu na ba dan kana zaki Salatul Fati. Ba mai zaki Salatul Fati sai kafiri. Dan in ka duk mutumin da bai yarda da cewa manzon Allah shine mubudin abin da yake rufe ba, kafiri ne. Duk mutumin da bai yarda cewa Annabi Muhammadu shine cikamakin annabawa ba, kafiri ne. Duk mutumin da bai yarda da manzon Allah shi mai taimakon gaskiya da gaskiya ba, ya kafirta. Saboda haka shi al'amin ne manzon Allah. Duk mutumin da bai yarda manzon Allah shi mai shiryarwa ba ne izuwa ga tabarki madaidaici, kafiri ne. Ma'anan abin da kake cewa a'a, manzon Allah yana shiryarwa ne izuwa ga tafarkin bata, dan kishiyar shine bata. Dole ka yadda yana shiryarwa zuwa ga tafarki mai kyau, ko kuma a'a, shi yana shiryarwa zuwa ga tafarkin mummuna. Kaga rigima ba da mu ɗayan ɗarika yake ba, ba da mu Tijjanawa yake ba, ba da Salatul ya Fati yake ba, da Allah da manzansa yake. Ta da koro ya gobe in ji wani ya motsi, wala yau na yi jana'izar su kaf. Ka gane ko? To daga nan kuma sai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Karshen wata sura ce a cikin Alkur'ani. An bai zancen ko? To fa oga, eh oga, falamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Allah ya ce falamannahu la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Tijjanawa, ku kwantar da hankalinku. Duk DSS da ya hana ku wazifa a masallaci ba da ku yake rigima ba. Billahi lazi ba zai gama da duniya lafiya ba, ba zai gama da duniya lafiya ba, kowaye shi. Duk bisin da ya hana ku wazifa a masallaci ba da ku yake faɗa ba, da Allah yake faɗa. An fahimci zancen ko? Mu kwantar da hankalinmu. Yanzu faɗan Bauchi ba Allah ne ya yi mana ba. Kato dandandal kawai ya fito shi da kansa ya yi wa kansa resign, ya tube kansa a limanci. Ba kamuwar Allah ba ce? To sha sa fada ba da fada da malam ba. Dare dare bilalazi ba fada da malam ba, dare ake tsoro. Shi wannan mutumin ba Yalwa din ya ce ya ba mu shekara 20, ya ce sai mun zama abun tausayi. Kafin shekara 20 gashi ya zama tausayi. Da kansa ya ɗauki wuka ya lima a cikinsa, ya ce ya yi resign, kar ma a kira shi a waya, kar ma a yi masa kazo kazo, shi ba zai dawo ba in ba da sharaɗi guda ɗaya ba. Kuma gashi nan sharaɗin bai cika ba, ya ce ya dawo kuma bai dawo ba. Wallahi kuma ba zai dawo ba. Yanzu an baiwa makaranta iko, ita za ta ɗauki limami da na'ibinta. To wannan kalman duk mutumin da bai yarda da shi ba, duk mutumin da ya ce ba za a faɗe ta a cikin masallaci ba, ya zama kafiri. Saboda duk kiran sallah sai an faɗe ta, duk ikama sai an faɗe ta. Ko ba kan zancen ba? Kuma ba dan wannan kalma ba da babanka kafiri ne, da shan Abakar Gumi kafiri ne. Ba dan wannan kalman ba da Sama'ila Idris kafiri ne. Ba dan wannan kalman ba da dan Taimiyya kafiri ne. Ba dan wannan kalman ba da Ibnu Abdul Wahab kai. Ba dan wannan kalman ba da duk in izalar duniya da kafirai ne, mushrikai ne. Wannan kalmar ma shi yasa muke dan raga muku, muna gani dan alamu dan kaɗan.
Amma duk da haka ma ai sun riga wala kad kalu kalimatal kufri wa kafaru ba da islamihim. Wala sun riga sun furta kalmomin kafirci. Wa kafaru ba da islamihim, sun kafurta bayan duk ɗan izala ya kafurta bayan musuluncin da yayi. To saboda haka lokaci yayi nisa, bari mu dakata ana. Abinda saƙon da muke bayarwa, wannan ita ce wazifa. Saboda haka idan wannan kalmomi sun haramta a faɗe su a masallaci, to Mr. BC, we are accepted, mun yi accepting duk hukuncin da za ku yi. Wannan kalmomi in bai dace ba a faɗe su a cikin masallaci, mu mun yadda a hana mu, a hana mu. Ɗalibanmu na 'yan ɗarika a cikin jami'o'i, ku je ku zauna ko a gindin bishiya ku yi shi. Bisin zai bar duniya ya je gamu da Allah. Dibidi bisin zai je gamu da Allah. Sakandin duk wayannan mutane guda 12 ɗin za su gamu da Allah. DSS za su gamu da Allah. Ba da mu ake faɗan ba. Allah ya ce wa man azlamu, ay la ahadan azlama min. Wa ya kai wannan zalunci? Mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana a cikin masallatan Allah an yi zakara fi haƙi sumuhu, a ambaci sunansa. Allah, wannan abun ba yana fusatar da ni ba. Ku je yadda Allah yake maganan nan. Ya ce wa ya kai wannan zalunci wanda zai hana a ambace ni a cikin masallaci na? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Ba sunan wani muke kira ba, ba sunan Shehu Tijani muke kira ba, ba sunan Shehu Ibrahim muke ba, sunan Allah muke kira. Sai salatin da Allah ba shi ma yana yi wa manzon Allah, sai istighfari. Ku ce ba za a yi a masallaci ba. Wannan abun ko a gidan giya muka je muka taru, billahi la ilaha illa hu, Allah sai ya ba mu lada. Wannan abin da na irga, inda za mu shiga coci mu faɗe shi, sai Allah ya ba mu lada. Amma a masallacin Allah ku ce ba za a ambaci sunan Allah ba, ba wanda ya kai ku zalunci, in ji Allah. Sako ya isa ko bai isa ba? Ba mu shiga Buhari da Muslim ba har yanzu. Billahi lazi, karatun da yake gabana a jibge suke. Inda zan yi sati irin wannan so bakwai ba za gama karatun ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك.